أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ومن موادن السلام على النبي صلى الله عليه وسلم تشهد الصلاة.
Yana daga guraren gaisuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama shine tahiyar sallah. A cikin tahiya waje ne da za ka yi ban girma, ka yi jinjina, ka gaida manzon Allah. Kaga fa matsayin sallah ba, matsayin sallah da aka ce almusalli ko wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da Allah. Amma duk ƙarfin maidanin da yake cikin sallah na fagagen ma'arifa da Allah, to a cikin hatama sai an faɗi shugaba, sai an faɗi annabi, saboda matsayinsa da darajarsa. To yana daga guraren da za ka yi sallama ka gaida shugaba, to a cikin tahiya, tashahudu sala.
حدثنا أبو القاسم خلف بن إبراهيم المقرئ الخطيب رحمه الله وغيره قال: حدثتني كريمة بنت محمد قالت: حدثنا أبو الهيثم حدثنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا أبو نعيم حدثنا الأعمش عن شقيق بن سلمة عن عبد الله بن مسعود.
Daga sayyidina Abdullahi dan Mas'ud.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya karbo hadisi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال:
Sai shugaba yake cewa:
إذا صلى أحدكم فليقل التحيات لله والصلوات والطيبات.
Idan ɗayanku ya zo zai tahiya, to abinda zai ce attahiyatu lillahi, duk wata gaisuwa da nau'i nau'inta da kalolinta da yadda take ta tabbata ga Allah. Wasalawatu, da duk salatoti salloli sun tabbata ga Ubangiji. Wa ɗayyibatu, tsarkakan kowane abu mai tsarki ya tabbata ga Allah.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Sai ka ce assalamu alaika, gaisuwa ta tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi mai girman muƙami, wa rahmatullahi, rahama Allah, wa barakatuhu, da albarka Allah baki ɗayansu su tabbata a gare ka. Haka za ka gaya wa annabi. Sai ka ce assalamu alaina, gaisuwa ta tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, haka nan kuma ta tabbata ga dukkan bayin Allah na ƙwarai.
فإنكم إذا قلتموها أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض.
Domin cewa idan dukkan wannan wato sallama idan kuka yi ta, za ta samu kowane wato bawa a cikin sammai da ƙasai.
هذا أحد مواطن التسليم عليه.
Wannan shine ɗaya daga cikin guraren ban girma da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
وسنته أول التشهد.
Shi kuma sunnarsa shine a farkon tahiya.
وقد روى مالك عن ابن عمر أنه كان يقول ذلك إذا فرغ من تشهده وأراد أن يسلم.
Sannan kuma Imamu Maliku ya ruwaito daga Ibn Umar cewa yana faɗar haka idan ya gama daga tahiyarsa yana so i sallama, sai kuma ya ce kuma cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu.
واستحب مالك في المبسوط أن يسلم مثل ذلك قبل السلام.
Imamu Maliku ya so a cikin mudawwanan nan mabsuda a mutum ya sallama da irin wannan kafin ya sallama din, ya gaisuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال محمد بن مسلمة.
Muhammad dan Maslama ta yace.
أراد ما جاء عن عائشة وابن عمر.
Yana nufin hadisin nan da izo daga Nana Aisha daga Ibn Umar.
أنهما كانا يقولان عند سلامهما.
Suna faɗa yayin sallamarsu daga sallah suna cewa:
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم.
To shine abin da su suna na Aisha, Ibn Umar suke yin haka. An sun gama tahiyyar ma gaba ɗaya, to sai su kuma cewa kuma assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, a kuma gaida shugaba.
واستحب أهل العلم أن ينوي الإنسان حين سلامه كل عبد صالح في السماء والأرض من الملائكة وبني آدم والجن.
Ma'abota ilimi sun so idan mutum zai sallama in ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, to yayi niyyar wannan ibadillahi salihina din kowane bawa salihi ya shiga ciki, wanda ike cikin sammai da ƙasai, kamar mala'iku kenan, sannan kuma ya haɗa da bani adama baki ɗaya, wal jinni da aljanu, dukkanin aljani salihi duk su masu shiga ciki.
نعم. قال مالك في المجموعة.
Imam Maliku ya faɗa cikin Majamu'a.
وأحب للمأموم إذا سلم إمامه أن يقول السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم.
Ya ce ina so daga mamu idan limaminsa yi sallama, kana bin liman kana baya, to liman ya yi sallama, to kai mamu abin da ake so ka ce, ka ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai kai sallama.
فصل في كيفية الصلاة عليه والتسليم.
Wannan fasali kenan da ike magana akan kaifiyar salati ga annabi da yadda ake sallama ga shugaba. Ya kaifiyar salatin take, ya ake wa annabi salatin, ya sharu'u ya ce a yi masa salatin, saboda mukaminsa da matsayinsa shi ake yi wa salati. Allah ya ce ya nema salati. Mutane ma'anar ayan nan kamar bata halarto zuciyar mutane ba. Inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi. Wannan aya ce mai ɗaukan hankali da gaske. Aya ce wacce take jawo mutane su san darajar manzon Allah, su san cewa kullum annabi shine muradullahi al'azam, shine abin nufin Allah. Annabawa, manzanni, ma'aika baki ɗayansu, malam ba wanda Allah ya faɗa nassan ya ce inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna ala wani, sai annabi Muhammadu. Allah yana salati ga annabi, mala'iku kaf ɗinsu su ne wa annabi salati. Wa mala'ikatuhu ya ce, yawan mala'iku wa ya san adadin mala'iku? Allah ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika, amma duk junudun lahin nan su ne wa annabi salati. Gaba ɗayansu sun san annabi Muhammadu, sun san matsayinsa, sun san muƙaminsa. Mala'ikatun rahamani qalat bi fadlihi, mala'iku sun san darajar annabi. To yanzu yadda ƙwaƙwalwarka za ta dinga hanga maka, ka dinga tafakkuri kana tunani. Yanzu sani ne zai sa 'yan waɗansu al'umma da suka ɗan taru a ɗan wani guri kamar ƙasar nan tamu, a ce ai yanzu an san wane an zaɓe shi shine shugaban ƙasa. Menene dalilin da ya zama shugaban ƙasa? Sanayya aka nuna masa, aka ce min yadda ka zama shugaban ƙasa. Shikenan yanzu martabobinsa da shi kansa in ka tambaye shi iyaka martabar da take tattare da wannan kujerar tasa ba ya gaya ma ba, da makaman. To Iyakacinsa kuma ɗan wannan yar da'ira, ɗan ɗigo ɗayan nan na ƙasar nan tamu. To shi yanzu Rabbul Izzati ba yana maganar ma 'yan ƙasa ba ne, yana maganar al'alamul ulwiyi gaba ɗaya, babu makhlukin da bai wa annabi hidima. Kaji fa, duk wani mala'ikan da Allah ya halitta aikinsa iyo annabi salati. To sannan ya kallo mu kuma ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ku masu imani na mutane da aljanu da dukkanin arwahu, in ne muku umarni, tunda kuna son mu zauna lafiya da ku, ku yi masa salati. Jama'a, ɗan adam zai iya gane wannan kuwa? Ƙwaƙwalwa za ta halarto ya wannan annabin yake? Ba za a gane ba. Amma dai Ubangiji ya sa iyakoki, ko baka san matsayinsa ba, ko baka san martabarsa ba, ya sa ma iyakoki, ya sa maka layi-layi cewa kar ka tsallako nan gurin. Akan martabar wannan shugaban ka kula. Shi sa ƙasaitar samalan ta wuce tunani. Mutum ya ce rigar shugaba ta yi dauɗa, kashe shi za a yi. Saboda Allah bai yadda a raba masa tawaya da ta kai kamar ƙwayar zarra ba a martabarsa. A cikin zancensa kar ka yadda kai masa rashin ladabi. Muƙaminsa ne da har ma a tashi duniya ma ɗan adam ba zai iya hango ya ce ga iyaka muƙamin wannan annabi ba, saboda ai yayi girma ne da yawa. In girma ya girma ba a ganin komai. Ƙwayar zarra ta yi bayanin dutsen Uhudu, to ba mu kai ƙwayar zarra ba, shi kuma ya ninka dutsen Uhudu sau miliyan 1000. To ta ina za a haɗu? Ba za a haɗu ba. To kaifiyar salatin gashi yanzu ka buɗe da la'ilu ka ji an ce fasalun fi kaifiyatis salati ala nabi, to kaman a nan gurin aka kwafa fasalin kaifiyar nan shine dai wannan da za mu karanta. To amma shi a nan kaga shi al-Imamul Jazuli ya ce na ambace ta mahzufatul asani, na goge haddasa na haddasa na. Shi kuma Alkali Iyad tun da karatun zai koya wa mutane ga sunan sanadin kowanne da shi a ciki.
حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن جعفر الفقيه بقراءة عليه. حدثنا القاضي أبو الأصبغ أبو عبد الله بن عتاب. حدثنا أبو بكر بن واقد وغيره. حدثنا أبو عيسى. حدثنا عبيد الله. حدثنا يحيى. حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه عن عمرو بن سليم الزرقي أنه قال أخبرني أبو حميد الساعدي.
Ce akhbarani Abu Humaidin Sa'idi. Abu Humaidin Sa'idi ne ya bani labari.
أنهم قالوا يا رسول الله كيف نصلي عليك؟
To Allah ne ya umarni, su kuma wayannan sahabbai Larabawa ne, kuma abu na biyu tare suke da annabi, suna ganinsa, sun san ƙarfin zancen Allah a tare da shi. Suka ji Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi, ku yi masa salati. Malam sai hankalinsu ya tashi. To shi Abu Humaidin As-Sa'idi shi ya ba da labari. Malam sahabbai suka yi tawaga suka haɗu, aka zo aka samu shugaban talikai. Suka zo suka ce wata magana ce ta kawo mu ya Rasulallah. Me ya kawo ku? Suka ce abin da ya kawo mu, mun zo mu tambaye ka ne, kaifa nusalli alaika, ya za mu yi ma salatin? Allah ya ce ai ma salati, gaya mana za ka yi yadda za a yi ma salatin.
فقال
Sai shugaba ya ce
قولوا اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.
Suka ce to sai manzo Allah ya ce da su, to kun ga da'irar yi min salati da kuka ji Allah ya ce ku yi min salati, shine kamar yadda muka sha faɗa a can hadisin Ka'abu ɗan Ujrata, shine suka daɗe, suka daɗe, manzo Allah ya daɗe bai musu magana ba. To amma a wannan ruwayar sai manzon Allah ya ce da su, idan za ku yi min salati, ƙulu, ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Abinda za ku faɗa kenan. Kar ku ji an ce sallu alaihi, ku ji kurin cewa an ce ku yi min salati, a gaya muku a ce to salatin ga ma'anarsa, ƙarfin abin ya fi ƙarfin haka. Abin da kawai fadar Allah take gaya muku, ku dinga gaya wa Allah shi imin salatin. Ku iyaka gejinku kenan, iyaka inda gabar da aka tsaye da ku kenan, iyakacinka ka gaya wa Allah imin salati. Ainihin salatin Allah nan har a tashi kiyama ba wanda zai san shi. Ce ai salati ana nufin albarka kenan, a daban ba haka ba ne. Ai salatin Allah da ike wa annabi malam sai shiru. Sai Allah ya ce ka gaya musu abin da za su yi kurin shine in za su yi ma salati su gaya mun, a kira ni, an aka kira ni sai a gaya mun a ce abin da ake so ne ma salati. To ni zan ma salatin, shi ma wanda ice in ma salatin ma don mukamin ka shi kansa sai ne ma salatin. Shugaba, subhanallah. Mutane lalle ya kamata a shirya, a yi shiri akan shugaba, a ƙara ɗaura ɗamara. In ɗamara ɗaya ka ɗaura, ɗauki ta biyu ka sake ɗaura mata. To ko guda 1000 ka ɗaura kuma ɗaukan wata, don kada ranar hawa muƙamul Mahamudu ya zo ka gan shi ya fito akan almuƙamul Mahamud, ce na ɓata lokaci, me yasa na tsaya ina cin abinci ban ci gaba da ma salati ba? Saboda muƙamin da za a gani. Shirin ba na wasa ba ne malam. Sai Allah yake wa kansa kirari cewa shi ne gwanin lamari fa, shi ne gwanin iya halitta da ya halicci annabi Muhammadu. Shiri ne kur aka yi shirya dukkan al'alamul ulwi wasu fuli. Allah ce in kun gana shirya da ku, kun shirya da wannan annabin nawa. Ba saɓani. Sa waɗansu wanda Allah ya cinna musu wannan abun malam suka yanke rayuwarsu, ba sa ji ba sa gani, annabin suka nufa har suka koma ga Allah, suka samu kyakkyawan makoma. Shi yasa sahabbai da suka zauna da shi suka fita daga hayyacinsu malam, saboda ƙarfin sha'ani da ƙarfin mukami na yadda suka gani a zatinsa da ba su taɓa ganin. Kana jin fa Ibn Abdurrabbihi tun da ran da shugaba iwa fati ya ce Ubangiji kamar da ni makaho yanzu, sai ido ɗuf ita fi ninga yawon sakurin haka. Aka tambaye shi, ya aka ganka makaho? Yace akwai ragowar aikin da idan zai yi ne a gaba, ko akwai abin da zan takaicin ban gani ba bayan na zauna da kamilu zati? Ce ainihin ido ya gama min amfani tunda na ga manzon Allah. Allahu akbar. Da hali ne wannan da wani irin ahwal iri-iri. To shi ɗan adam yau abin da yake so a ɗauko annabin nan a sa shi a gabansa ya auna shi da ɗabi'arsa, a haka zai gane annabi. Wallahi ba za ka gane komai ba, ba ma da ɗabi'a ka ba, har irfanin naka ka samar ba za ka gane shi ba, har ƙarfin zauƙin naka ka saka za ka ga baka gane komai ba. To yanzu yanzu nan sai a ce kun ji suna wuce gona da iri. Ba a wuce gona da iri. Eh, gona ma ba a ganta ba har yanzu, ba a ga gona ba har yanzu.
Ba a ga gona ba. Wanda isan shi shine wanda da ya ɗaga hannu ice ka kawo min taimako yanzu, ice istastagi sunan rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdafin. To wannan shine mai gonar sanin wannan annabi. Ai sai in aiko kaga annabi Lutu, kaga da aka turo waɗannan waɗansu mutane ne ‘yan kaɗan, mala'ika Jibrilu da shi da wasu mala'iku suka ce da Annabi Ibrahim, mu an aike mu ne ila ƙaumin mujrimina, masu laifin can za mu je mu kifar da su. Allah ya ce mala'ika Jibrilu ya sa tafinsa ya ɗaga hannun Allah ce faja alna aliha safilaha, muka kwankwatsa su muka hallakar da su. Mala'ika Jibrilu ne ya musu wannan. Amma ranar Badar Ubangiji cewa i mala'iku 1000 ne nake so, na ga kafirai ne guda 1000 ba wani abu sun je, to ni abin da sai na cika adadin ma ku tafi ku 1000 yanzu. Saboda Kamilu Zati yana filin Badar. Yana filin Badar. Zan ina buƙatar ku je ku zauna ku tsaya, idan in kuka sauka a filin kar ku yi wani abu, ku dakata sai na zo tukunna za ku yi wani abu, in ji Rabbul Izzatu wal Jalal. Sa sha'anin annabin nan malam ba na wasa ba ne. Buƙatar Allah shine ya ji duniya tana ta ambatansa ta ɗau saiti gaba ɗaya, rawuka suna jin ƙanshin shugaban nan. Haka Allah yake so, haka Allah yake so. Saboda shirin da Allah ya shirya masa ba ɗan ƙarami ba ne. Ka duba abin da sai da Ummu Ma'bad ta dinga faɗa a ranar da ta gan shi sau ɗaya tak, ta jero wannan siffa mai ban mamaki, mai ban ta'ajibi. Malam, dukkanin ahalullahi da kake gani, ilimin irfanin da Allah yake ba su iddila'i ne akan zatin annabi. Sai Allah yi musu kashafi, sai sanar da su a sararan sirri gaba ɗaya. Wannan zatin nasa da kaji Allah ina rantsewa da shi, kaji yana faɗar hannayensa, kaji yana faɗar gabansa, idansa, ƙafafuwansa, wuyansa, ƙirjinsa, bayansa, duk Allah yana faɗa. To akwai muradinsa da su. Yasa masana suka ce idan Sayyidul Wujudi ya janye tufafinsa nan, ya janye hannunsa, ka san galalin hannunsa ya fito. Idan ka tsaya ka kalli hannun annabi da kyau, kana kallon wannan hannun, babu ilimin da za a tambaye ka a duniya ba kai bayani ba. Duk abin da aka tambaye ka in wannan hannun ya bayyana, sai ka san wannan ilimin. Isa sura suka zauna da shi, aka tambaye sai na Ali wani littafi, ya ce ba wani, ka zauna da annabi kuma ka zo kana duba littafi? Ina zancen littafi? A ba littafi wani. Ga alkitabul a'azam, ga ismullahi al'azamu a gabanka, ya za ka ce wani littafi za karanta? Su ba sa wani karatu, ba littafi ko ɗaya a gidan kowane sahabi, ba littafi, shine littafin alayhi salatu wassalam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To sai ya ce ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa azwajihi, a hada da matansa. Ya Ubangiji, asalin Allahumma ɗin nan fa ya Allahu ne asali, ya Allahu. To kullun ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa, sai aka ce a shafe ya din. In aka shafe ya din sai a maida ita gaba, a maida ita mi'ara, sai a ce Allahumma. Da aka fassara Allahumma, ya Ubangiji, ka yi salati ala sayyidina Muhammadin, bisa ga shugaba annabi Muhammadu, wa azwajihi, a hada da matansa, wa zurriyatihi, da zuri'ar gidansa gaba ɗaya, Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim. An yi dogon zance a nan me hikima cewa a yi masa salati kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim salati. Wasu suna cewa to ai in aka ce abu kamar kaza, to na gaban kamar shine ya fi na bayan. Aka ce to ba haka ake nufi ba malam, kana nufin kamar salatin da aka yi wa Annabi Ibrahim irinsa kwatankwacinsa a yi wa manzan Allah irin wannan, ishara zuwa na Annabi Ibrahim din shine gaba? Ba haka ake nufi ba. Aka ce to in haka ake nufi, me ma'anan masallu nurihi kamishkatin fiha misbahu? Yanzu hasken mishkatu ya fi hasken Allah kenan? Aka ce kuma masallu nurihi kamishkatin, ba haka ake nufi ba. Nan ana nufin shi Annabi Ibrahim kakan manzan Allah ne, kuma shi ne kakan annabawa. Allah ya yi masa salati, saboda haka sai aka na riskawa ne kurum. Eh, Ubangiji kai wa Annabi Muhammadu salati, eh, kuma kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim salati. To amma salatin Allah ga annabi shi daban yake, ba kamar salatin da Allah yi wa Annabi Ibrahim ba. Bambancinsu kamar akwai ne da babu. Shi salatin annabi Allah ya nema salati, mala'iku su nema salati, waɗanda suka yi imani Allah ya ce su yi masa salati. To shi ainihin salatin Allah shi ne ba a sani ba, kuma haka za a yi ta zama ɗin ba a sani ɗin ba. To kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa barik, Allah ka yi albarka ala sayyidina Muhammadin, ga shugaba Annabi Muhammadu, wa azwajihi wa zurriyatihi, a hada da matansa da zuri'arsa gaba ɗaya, kama barakta ala ali sayyidina Ibrahim, kama yadda kai albarka a cikin zuri'ar Annabi Ibrahim, innaka haƙiƙa cewa kai Ubangiji hamidun abin yabo ne, majidun mai abin girmamawa ne a cikin talikai.
وفي رواية مالك عن أبي مسعود الأنصاري.
Ya zo a cikin ruwayar Maliku daga Abi Mas'udin Al'ansari.
قال: قولوا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله كما صليت على سيدنا إبراهيم على آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Ya ce: To mu je gaba.
والسلام كما قد علمتم.
Shugaba ya ce sallamar kamar yadda gaisuwa ce ake assalamu alaika ayyuhan nabiyu, ita wannan an sanar da ku.
وفي رواية كعب بن عجرة.
A cikin ruwayan nan ta Ka'abu dan Ujrata.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وعن عقبة بن عمرو في حديثه: اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد.
To kaji shi ma wannan salatin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabiyul ummiyu, annabi wanda yake tsantsan na Allah, wa ala ali sayyidina Muhammadin. To shi ma wannan salati ne, duk daga annabi aka rawaito wannan salatin.
وفي رواية أبي سعيد الخدري.
A cikin ruwayar Abu Sa'idin Al-Khudri shi kuma sai ya ce:
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك.
Shi kuma nasa ruwaya kenan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika, ka yi salati ga shugaba Annabi Muhammadu wanda shine bawanka na haƙiƙa, wa rasulika shine manzanka na haƙiƙa.
وذكر معناه. وحدثنا القاضي أبو عبد الله التميمي سماعا عليه وأبو علي الحسن بن طريف النحوي بقراءة عليه. حدثنا أبو عبد الله بن سعودون الفقيه حدثنا أبو بكر المدوئي قال حدثنا أبو عبد الله الحاكم بن عن أبي بكر بن أبي دار من الحافظ عن علي بن أحمد الجعلي عن حرب بن حسن بن الحسن عن يحيى بن مساوري عن عمرو بن خالد عن زيد بن علي بن حسين عن أبي علي عن أبيه الحسين عن أبيه علي بن أبي طالب.
Daga Sayyidina Ali dan Abu Talib, daga gurinsa aka karɓo wannan ruwayar. Sayyidul Wujudi ne ya gaya masa, ya karanta masa yadda salatin yake.
قال.
Sayyidina Ali ya ce,
عدهن في يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce da wannan salatin ina zaune sai Sayyidul Wujudi ya kama hannuna, sai ya kama ɗaya ɗan yatsa ɗaya ya lissafa ma ɗaya kenan, kaji wannan salatin. Ya kuma yin wani salatin ya ce biyu kenan. Ya kuma yin wani salatin a hannun Sayyidina Ali ya irga su.
وقال: عدهن في يدي جبريل.
Sai manzan Allah ya ce, to kaga yadda na kama hannunka Ali na lissafa ma salatin nan, to haka yanzu mala'ika Jibrilu ya zo ya kama nawa hannun ya lissafa su akan hannuna.
وقال: هكذا نزلت من عند رب العزة.
Shi kuma ya gaya min ya ce ni ma Rabbul Izzati ne ya gaya min, ya ce haka zan zo in lissafa ma a hannunka. To ka kama hannun Imamu Ali shi ma ka lissafa mar.
نعم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.
To na ɗaya kenan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallaita. To kaji salati na ɗaya kenan. To sai na biyu.
اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.
To sai Allahumma barik, Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad. To na biyu kenan.
نعم. اللهم وترحم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allah ka yi rahama ga Annabi Muhammadu. To na uku kenan.
اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.
Na huɗu kenan, Allah ka tausasa ga Annabi Muhammadu.
اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.
To na biyar ɗin kenan. Wannan salatai biyar kenan suna nan a Dala'ilu. A sararan da suke cikin wannan salatan biyar ɗin nan, banda Allah ba wanda ya san su. Ba irin hasa'isu da ba a yi tasarrufi da su. Ka lazumci wa'annan salatan biyar ɗin nan yadda Sayyidul Wujud ya lissafa wa Sayyidina Ali, ka dinga lazumtar su, ka ga yadda Allah zai maka. Ka ji su ƙwaya biyar ɗin nan, Sayyidul Wujud ne ya lissafa wa Sayyidina Ali su. Shugaba ya ce ni ma Jibrilu ne ya lissafa mun su, shi ma ya ce Ubangiji ne ya lissafa masa su. To kaji. To.
وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ga kuma hadisi daga Sayyidina Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
من سره أن يقتال بالمكيال الأوفاء.
Wanda duk ike so, in ji shugaba, idan an tashi alkiyama a yi masa awo da babban ma'auni, ko ya zo da munanan ayyuka, Allah ya ce ko munanan ayyukan nan ku koma kyawawa. To ya dinga karanta wannan salat.
إذا صلى علينا أهل البيت فليقل.
Idan ya zai addu'a gare mu mu Ahlul Baiti, to ya ce,
اللهم صل على سيدنا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.
To wannan salatin kenan, ka dinga yin sa. In kana yin sa, in an je gaban Gaban ma'auni ranar alkiyama da ka zo za a duba a ga baki ɗayan ayyukanka kyawawa ne. Dinga yin wannan salat.
وفي رواية زيد بن الخارجة الأنصاري: سألت النبي صلى الله عليه وسلم كيف نصلي عليك؟
Ya ce na tambayi Sayyidul Wujudi da kaina, in ji shi wannan sahabi Zaid ibn Kharijat al-Ansari. Na je na samu shugaba, to shugaba, salati zaka koya mu, ya zan ma salati? Sai shugaba ya ce,
فقال:
sai manzan Allah ya ce,
صلوا واجتهدوا في الدعاء.
Ku yi min salati, kuma idan kun min salati ku yi ƙoƙari ku zage dantse ku ta yin addu'a in kun min salatin, don gurin ansa addu'a ne. To kaji yadda shugaba ya faɗa. Shi sa malam babu wani daƙiƙanci a duniya da ya kai mutane a zo ana cewa to wannan salatin na annabi ne, wannan ba na annabi ba ne. Wa ya gaya ma haka? Wannan wasa ne da hankali. Ma'abota aikin sana'ar da Allah ya ajiye su su yi wa annabi salatin, to ka ƙyale su da lamarinsu don Allah. Kai ka tafi kai naka lamarin, tunda kai ba salatin nan kake yi ba, ɗan kaɗan kake yi, to ka je kai ɗan kaɗan ɗinka. Su sana'ar su ce, ka ƙyale su. Yawwa, da maganar cewar wannan salati ya inganta, wannan bai inganta ba, kaji dai shugaba ya ce sallu wajtahidu fi du'ai. Kaga nan ƙofa ce ga ta nan a buɗe. Saboda haka shi salati kuma duk kalmomi ne kyawawa. Yanzu ka ɗau salatul fati, menene a ciki wanda yake mara kyau a ciki? Duk alkalimatu ɗayyiba ne, zan kalamai ne masu tsarki, masu tsafta, aka yi wa annabi kirari da su. Amma ai ainihin salati shine kowanne ma na annabi ne, don ku ci ake Allahumma salli. To haka sallahumma sallin nan ita annabi ya umarni, ita za a faɗa, ba abin da yake biyowa baya sai kuma kirari. Ko Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmatin rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqatil haidati bi markazil fuhum wal ma'ani. Kaga jauhara kenan. Malam, salatai ai ba iyaka, ba iyaka. Shi sa Alƙali Iyad daga nan sai kuma yayi ƙoƙari ya fara, tunda manzo Allah ya ce ayi salatin kurun, to ga sahabbai nan kowa da nasa. To mu je.
ثم قولوا: اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
Sannan sai ku dinga cewa ya Ubangiji ka yi albarka ga shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin da ɗaya daga cikin wa'ancan salatan biyar ɗin nan, shugaba sai ɗauko masa ɗaya sai ya bashi, ya ce shi ma ka dinga yin wannan.
وعن سلامة الكندي.
Daga Salamatul Kindi.
كان علي يعلمنا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
Imamu Ali sai ya ce ku zo in koya muku wani salati. Shi salatin nasa ne na kansa, nasa ne.
اللهم داهي المدهوات.
Kaji mai dala'ilu ma sai ɗauko hakan nan. Ina jin ai daga fasalin fi kaifiyarta ai sai dahiya ko? Haka yadda Alƙali Iyad ya kawo a nan, shi ma haka dai mai dala'il ya kawo. To wannan salatin na Sayyidina Ali ne. Ce Allahumma ya Ubangiji, ce dahiyal madahuwati, ina so iwa annabu iwa Allah kirari ne. Ce ya dahiyal madahuwati, ya mai shimfiɗe ababen shimfiɗewa, ya wanda i shimfiɗe ƙasai bakwai. Ai kaga Allah ne ya faɗa Ƙur'ani, Imamu Ali ya ɗauko wannan da Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, Allah ya mata dahayu. To ita kalmar daha ɗin nan ita Sayyidina Ali ya ɗauko, yayi wa Allah kirari da cewa ya mai shimfiɗe ababen shimfiɗewa, ya sarkin da i shimfiɗa ƙasa ɗan adam ya rasa yadda zai da ita. Almadahuwat kenan.
وبارئ المسموكات.
Ya maƙagin rufannin nan guda bakwai, masamukati kenan. Inda Allah ce rafa'a samkaha, to rafi'u samki, samku ɗin nan su ne masmukati da Allah ya faɗa a Ƙur'ani. To sai da Ali ya ce ya ubangijin da ya shirya rufanni bakwai.
اجعل شرائف صلواتك.
Ina so maɗaukakan salatotinka gaba ɗaya ka ɗauko su.
ونوامي بركاتك.
Ina so ka ɗauko albarkokinka gaba ɗaya wanda ka halitta da waɗanda suke ƙaruwa don kansu.
ورأفة تهننك.
Ka ɗauko jin ƙan tausayin nan naka da tausasa wannan taka.
على سيدنا محمد.
Dukka bawa Annabi Muhammad.
عبدك ورسولك.
Wanda shi ne bawanka na haƙiƙa, wanda shi ne hadaratun risalati, in an duba shi za a gani gaba ɗaya. Shi ne ma'ana abdika. A Allah ne faɗa ya ce anta abdi wa rasuli.
الفاتح لما أغلق.
Kaji ba ya ce wanda shi annabin nan shi ne mabuɗin abin da duk abin da ka kulle shi, idan kana so ka buɗe shi, wannan annabin kake sawa ka buɗe abin. Shi sa Allah ya ce waje altuka fatihan wa khatiman. Malam, duk kayan Allah da suke rufe ba a buɗe su sai da annabi. Mutane suna wasa, ba su san shugaba ba. Allahu akbar. Sai dai kuma ranar da za a zo ɗin kuma za ta zo. Ba zai bari wallahi tallahi a wannan duhun kan naka baka san manzan Allah bai ce na ƙyale ka haka ita tafiyar ka ba komai. Wallahi ba zai yiwu ba. Sai an zo ranar da sai ka gartsa wa hannunka cizo, ka cire ɗan yatsan baka san ka cire shi ba. Saboda me? Saboda zai nuna ma annabi, zai fito da shi tar kaunu za su gan shi. Ya shirya wannan filin, ina buƙatar ya hau kan buraƙa, mala'iku 70,000 suna yi masa banga, ga fuƙara ulmumini na fiye da mutum biliyan 10. Yana ya ce korayen kaya zan sa a ran nan, zan taho duk wanda Allah ya halitta a doron ƙasa ran nan sai ya ɗaga hannu ana masa jinjina mala. Allahu akbar. Ce a sa'an yaba a saka rabbuka muqaman mahmuda. Subhanallah. Za a je a ga al-maqamul mahmud. To shine al-fatihi lima ugulika.
والخاتم لما سبق.
Kuma shine cikamakin abin da ya gabata. Duk abin da ka sani ran da kamilu zati ya bayyana, to an yi hatama, ya zama shine alkhatimu lima sabaka. Ba Allah ya halicci kamaloli ba, ya halicci martabobi. To da zuwan annabi ba za a kuma yin wata sabuwa nan gaba ba. A ce ga wani mutum gaskiyarsa ya ɗaran wa annabi da silin gashi a gaskiya, billahi lazi ba za a samu ba har a tashi duniya. Saboda shi an buga mai sitam har a bayansa ma ya zo da shi hatamu ɗin da aka yi masa, ya zo cewa ga kai tun da na buga ma wannan hatimin to ba za a kuma yin wani ba. A ƙarfi a halicci wani da iɗarawa annabi kamar da silin gashi, billahi lazi ba za a kuma yi ba har a tashi duniya. Ƙarfi an yi hatamarsa, risala an yi hatamarta, annabta an yi hatamarta, kirki an yi hatamarsa. Duk wanda zai zo shi zai bi. A sabiƙin iliminsa bai rubuta za a yi wani wanda zai zo da mazharin da ya ɗarawa manzan Allah kamar da silin gashi ba. Shi ne khatimi lima sabaka.
والمؤلن الحق بالحق.
Sai da na Ali ya ce wal mu'ulinil haqqa bil haqqi, shine mai bayyana gaskiya da ƙarfin Allah. Zuwansa shine i bayyana sirrin gaskiya.
I bayyana sirrin lamari, i bayyana yadda za a bi Allah.
والدامج لجيشات الأباطيل.
Shi ne annabin da izo ya karya rundunar ƙarya gaba ɗaya.
كما حمل.
Kuma izo ya wannan aikin ba irin yadda iga dama ba, kama hummila, kamar yadda Allah ice ka yi, to hakan ya yi.
فاطلع بأمرك لطاعتك.
Faddala'a bi amrika lida'atika, izabura da umarninka zuwa bin Allah, yadda kace a bika haka ibika.
مستوفزا في مرضاتك.
Yana mai gaggawa a wajen neman yadda ka ya Ubangiji.
واعيا لوحيك.
Annabin da ya haddace wahayinka gaba ɗaya.
حافظا لعهدك.
Annabin da ya kiyaye alkawarinka.
ماضيا على نفاذ أمرك.
Annabin da izarce akan zartar da lamarinka, da abin da ka hukunta shi ike zartar da wannan abun.
حتى أورى قبسا لقابس.
Annabin da bai bar duniya ba sai da ya kunna wuta, ya kunna tauraron haske na sanin zati kafin ya koma zuwa ga hadaratu zatil aliyati, ya ajiye al'amudin haske don duk mai ɗosana izo ya ɗosana, shi ma ije ba waɗansu.
آلاء الله تصل بأهله أسبابه.
Ala'ullahi, ni'imomin Ubangiji, tasilu, tasadu, bi ahalihi, da ahalinsa.
به.
Waɗanda su ne asbabahu.
نعم.
Su ne igiyar da ta haɗa su da annabi, igiyoyin saduwa da shi.
به هديت القلوب بعد خوضات الفتن.
Da shi fa aka shirye zuciyoyin bayi ba da khawdatul fitani, bayan sun kutsa cikin fitunu, wal ismu, da saban Allah.
والاسم. وأبهج موضحات الأعلام.
Shine annabin da izo i bayyana hanyoyin sado da Allah.
ونائرات الأحكام.
Shine wanda izo i bayyana duk hukuncin da da ba a san shi ba, ya tafi ya tsantsame ba a ganinsa, shine i dawo da duk wani hukunci da Allah yake so a zartar.
ومنيرات الإسلام.
Shine wanda izo da haskake-haskaken nan na addinin musulunci.
فهو أمينك المأمون.
Shine amintaccen ka ya Allah, al-ma'amun, wanda duk bayi sun amince da shi, kai ka amince da shi, bayi ma sun amince da shi.
وخازن علمك المخزون.
Kuma shi annabin nan shine taskar iliminka al-makhzun, wanda ka ɓoye baka yadda wani ya sani ba, to da ka tashi za ka jibge ilimin, to a cikin zatin annabin nan ka je ka jibge su, in ji Sayyidina Ali. To waɗansu sai su ce to wai kun tayar mana da hankali, wai dan an faɗi haka. Ba hankalin da zai tashi, mu daɗi ma muke ji.
وشهيدك يوم الدين.
Kuma shine shaidarka a wannan wuni, shine shaidarka. Duk wanda kake ya samu shaidar annabin nan, to shi kenan ya wuce, shine shahiduka. A ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To ita ce kalmar da Sayyidina Ali ya dawo da ita.
وبئيثك نعمة.
Aka tambayi sayyidul wujudi, to yau kowa sai an ma shaida, al'umma ka za su yi wa annabawa shaida, kai ma kai musu shaida. To ya Rasulallah, kai waye shaidarka? Ya ce ni ne shaidar kaina da kaina. Ya ce an gama. Allahu akbar.
وبئيثك نعمة.
Shi ne annabinka da ka faɗa ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
ورسولك بالحق رحمة.
Kuma shi ne annabinka wanda yake abin aikowa da gaskiya don ya zama rahama ga talikai.
اللهم افسح له في عدنك.
Allah, ina roƙonka ka daɗa yalwata wa annabi a cikin aljanna.
وجزه مضاعفات الخير من فضلك.
Duk alherin da kai masa, Allah ina so ka kuma ninka wannan alherin.
مهنآت له غير مكدرات.
Allah ina so in ka halicci alherin ka bashi, ka sa kuma in ka bashi alherin ya dinga jin daɗin alherin.
من فوض ثوابك المحلول.
Daga babban rabon nan na ladan nan naka almahlul, wanda yake abin saukarwa.
وجزيل عطائك المعلول.
Da gwaggwabar baiwan nan taka a bar biyantawa, ita nake so kai taɓa wa annabi. Haka haka shugaba yake malam. To kuma duk abin da kai masa ɗin nan, duk abin da kai masa, billahi lazi shi ya cika gurinka, abin zai kuma dawowa.
الله
Yasa masu yi masa salatin zaka ga suna bayyana da abubuwa iri daban-daban, alkhairai iri daban-daban. Yanzu meye albarkar garin nan namu? Duk ƙasan nan Kano shine mahallin duba. To ba komai ba ne, sirrin annabi ne a ciki. Akwai gaggan masoyan annabi a garin nan, akwai tatattu yardaddun Allah waɗanda sun wa annabi hidima ba da wasa ba. Yasa garin ya zama tauraro, gabas da yamma, kudu da arewa ake ganinsa. Garin ya zama ba shi da wani ruhi sai shugaba. To shi yasa ya fifici dukkan garuruwan ƙasar nan. A duniya ana jin wannan gari, hasken annabi ne. Abubuwan da ake kira na yi wa shugaba hidima, to kai da kake kiran wannan abun, kai za ka rabauta da wannan abun. Nan zai ajiye ka, shi kuma ya yi gaba dama. Alayhi salatu wassalam. Kana jin fashi inda zai sauka, inda za a saukar da shi, cewa in ka ce ma Ubangiji ya bani wannan, ya sunan wannan estate ɗin da za a sauke shi a cikin aljanna, wato akwai gidan da za a sauke shi. Wannan gidan da za a sauke shi, manzan Allah ya ce mutum ɗaya ne a cikin kiran sallah da ake cewa atihil wasilata wal fadilata, farfajiyar gidansa wasila sunansa. Allah ya gaya wa shugaba ya ce mutum ɗaya na halittar wa wannan gidan, mutum ɗaya zan ba wa shi kurum. Shugaba ya ce in ka roƙi Allah ka ce ni ya bani wannan gidan, to kai kanka na lamunce ma shiga aljanna. Ka gani? To ai an yi hakan ne dan ai ta roƙan masa albarkar ta komo kanmu. Amma kai a ganin ka waye za shi ya shiga gidan nan? Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. To karanta Fatiha hadiya a gare shi. Allah ya biya bukatunmu, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ka tallafa mana halin da ake ciki na tsanance-tsanancen rayuwa. Mun yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mana dukan bukatunmu, Allah ya kawo mana sauƙi, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu gama lafiya. Maulana Shu Allah Razumi, Allah ya saka masa alkhairi. Halifa yayi tafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Wanda duk za su je maulidin nan na ƙasa, Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Duk inda za mu shiga, Allah ya shigar da mu lafiya, Allah ya fito da mu lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha.